Ina Alaramma Abubakar? To, bismillah, kai ma yi mana qira'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. توفته رسلنا وهم لا يفرطون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. To, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. To, matasa, matasa, a kai ma hizba kai haƙuri, yanzu kowa zai shiru. Kai ma yi haƙuri, yanzu kowa zai shiru Allah. Yanzu kowa zai shiru Allah da. To, matasa, matashi dan uwanku Allah ya kawo shi, kuma gashi kun tashi da kabbarbari masu girma. A kasancewar wannan karatu tsakanin magariba ne da isha'i, don haka za mu sanya shi kaɗai ya karatu ba tare da mun sanya abokan tafiyarsa ba. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe shine sakataren janar na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa. A yau ba sai gobe ba, tsaransa mai shekaru irin nasa, to sai dai a saman mashi na biyu ko na uku ko na abin nan, amma dai babu na ɗaya. Aka raba kallatun da wannan karatu na magariba da isha'i ne, da fatan irin abin da Allah ya kaddari ka shirya ka yi, to mun gode. A banda wannan, malam yana tare da alaran mansa Malam Muhammadu Awwal anguwar mai kawo. Malam, karatu kawai. Duk za su shiru yanzu da a fara za kowa zai shiru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a cikin wannan masallaci na sunna, a kuma wannan anguwa ta Rigasa, anguwar Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora, a kuma cikin wannan gari na Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Sheikh Rabi'u Daura, wato na san ya dawo daga ƙasa mai tsarki da ɗumi-ɗuminsa, kuma jiki ya ɗan taɓo a baya, amma ga alama Allah maɗaukin sarki ya ba da sauƙi. Na yi mamaki ƙwarai da gaske, ga gajiyar tafiya, ga nauyin jiki, amma duk da haka ya samu damar halartar wannan taro. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, da sauran maluma da suke karantar da mu sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'azinmu yau zai zama takaitacce ƙwarai da gaske. Dalili kuwa, an kira bayin Allah, bayin Allah sun ansa. Matasa 'yan ko sunna ko kafar katako, matasa ‘yan ko suna ko kafar katako sun wo ambaliya, wato an cika rigasa. Farfajiyar wannan masallaci da harabarta gaba ɗaya ba za su iya ɗauke jama'a ba. Masallaci ya cika ya cunkushe, iska ba ta inda take shigowa, ya ɗumama ya ɗau zafi. Na ga yanzu an fara cire wasu yara sun jikata, an fara fita da su waje. A sanadiyar wannan wa'azin da zan yi, zan iya ƙoƙari in takaita shi saboda a saurara, a saurara. Na'am. Kamin na wuce gaba, kada mu manta manasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan aiki a hidima wa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah maɗaukin sarki ya bashi ƙaruwa ta aure, wato Malam Muhammad Labaran Jega, wanda cikin ƙaddarawar Allah maɗaukin sarki ya aure amaryarsa Malama na Firdausi. Muna addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, kuma Allah ya azarta su da zuriya tayyiba. Akwai wata matsala guda da nake so mu tattauna ta a cikin wannan dare, wato ko da ba mu gama kaɗe mata ƙura ba, mu ɗan faɗi wani abu a kanta. Wato a musulunci akwai abubuwa guda uku da ya zama wajibi ga musulmi ya fahimce su dan muhimmancin su. Na'am, ‘yan uwa, ba dole sai an shigo masallaci an ga mai wa'azi ba. Duk inda kake, idan lasifika za ta isa wajenka, wato abin da ke da muhimmanci shine a ji abin da mai wa'azin zai faɗa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Idan ba ku manta ba, hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mala'ika Jibril ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya masa wasu muhimman tambayoyi. A cikin ya tambaye shi dangane da Islam, ya tambaye shi dangane da iman, sannan ya tambaye shi dangane da ihsan. Duka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da amsa. To a wajen ihsani akwai wata guzuma da ake fakewa da ita a harbi karsana. Kenan akwai buƙata mu haska a gane me ake cewa ihsani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen bayyana ma'ana ta ihsani ya ce abin da ake cewa ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar kana ganin sa. Idan baka ganin sa, to ai shi Allah yana ganin ka. Ma'ana idan ka zo bautar Allah madaukin sarki, ka yi da gaske da halarto tunanin Ubangiji a cikin ranka, kuma ka kyautata aikin kamar wato kana ganin Ubangiji yana lura da abin da kake aikatawa. Domin ko da kai baka ganin Allah, shi Allah madaukin sarki yana me? Yana ganin ka. Wato ka zama kamar makaho a gaban sarki. Idan makaho ya zo fada ya zauna gaban sarki, saboda ya san a gaban wa yake, zaka ga ya zauna ya natsu ya mai da hankali. Yana ganin sarkin? Bai ganin sarki, amma ya yarda cewa sarki yana ganin shi. Bisa wannan kwarjinin sarki ya cika zuciyarsa, ya zauna ya natsu ya mai da hankali kan abin da ake faɗa mashi. To wannan shine abin da ake nufi da ihsan, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fassara. To amma su ‘yan bidiya sai suka yi wa kalmar wata ‘yar kwaskwarima, sai suka ce wai abin da Annabi yake nufi wato an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganin shi. Sai suka ce fa in lam takun, Wai sai suka ce ma'anarsa shine idan ka zama babu kai, ya za ka zama babu kai? Wai shine ka narke cikin halarar Ubangiji, ya zama yanzu babu kai. To tarahu, za ka ga Allah a irin wannan yanayi. Sai ya zama na wai wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce aka bankara ta, aka karkatar da ita, ita ce hujjarsu ta cewa shehunnansu suna ganin Allah tun daga nan duniya. An ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganin shi. Fa in lam takun, idan ka narke ka zama babu kai, ka narke cikin halarar Ubangiji, to tarahu zaka gan shi. To kaga wannan ai akwai ciwa-ciwa a ciki. Sai dai taimakon da Allah ya yi, harshen Larabci ma bai karɓi abin da suka faɗa ba. Domin idan ya zama fa in lam takun wannan sharaɗi ne, to abin da zai zo gaba zai zama jawabu sharɗi. Ka'idar jawabu sharɗi kuma zai zo da jazma. To da tarahu za a shafe alifin ɗin, sai ya zama fa in lam taku, sai a ce tarahu, ba za a ce tarahu ba. To yaren Larabcin ma bai karɓi ciwaciwar ba. To a sanadiyar wannan akwai buƙata mu gane menene ihsani kuma me ake cewa ihsani. Amma kamin nan, ihsani wata babbar daraja ce da Allah madaukin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya fito ƙarara ya tabbatar wa duniya cewa yana son masu ihsani. Kai ka so Allah abu ne mai kyau, daraja ce, amma darajar bata kai a ce Allah da kansa yana son ka ba. Domin kai ko saboda ni'imomin da Allah ya maka, ai dole ne Allah ya cancanci ka ƙaunace shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Na'am. To amma kai a ce cikin bayin Allah da yake da su da yawa, ya zaɓe ka, ya fito ƙarara ya ambata cewa yana son ka, yana ƙaunar ka. Wannan ai babbar daraja ce, daraja ce da take da girma. To masu sun samu irin wannan daraja, daraja ta samun ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki. Ya za ka gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wasu wurare da dama. Farko a cikin Suratul Baqara, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To je ka Ali Imran, wa sari'u ila magfiratin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Tazarce.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ.
Na'am.
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To tsallaka wa kayyin min nabiyin qatala ma'ahu
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا في سبيل الله وما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
وهنوا لما أصابهم. Mu je gaba da rama.
والله يحب الصابرين.
Wa ma kana qawluhum illa
ما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Yawa. Fa atahum Allahu thawaba dunya.
آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
To ka zo.
والله يحب المحسنين.
Na'am. Wayannan ayoyi duka Allah madaukin sarki yana bayyana mana ƙaunarsa ga masu ihsani. A aya ta farko da Allah rama ya karanta mana, wacce take cikin suratul Baqara, Allah madaukin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyar ku cikin hanyar Allah ya ku masu imani. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku zuwa halaka, inji Allah. Me ake nufi da kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka? Dattijo as-sahabiyul jalil Abu Ayyub al-Ansari ya fassara abin da ake nufi da kar ku jefa hannunku zuwa ga halaka. An taba zuwa jihadi, sai aka samu wani jarumi musulmi ya ɗauki takobi ya hau kan dokinsa, ya yi ƙunar baƙin wake ya shiga cikin rundunar arna. Kafirai suka zagaye shi, yana sara ana sararsa. Nan take wasu suka miƙe tsaye suka ɗora hannu a ka, suka ce alƙabi yadihi ila tahluka, wannan ya jefa kansa cikin halaka, yaya shi kadai zai tsumbula cikin rundunar arna? Abu Ayyub al-Ansari nan take miƙe ya ce kai ku saurara, idan ba ku san ma'anar Qur'ani ba ku tambayi waɗanda suka san ma'anarsa. Wannan ayar ba abin da take nufi ba kenan, ta sauka ne akan mu mutanen Madina. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga Makka zuwa Madina, mun ba da dukiyarmu, mun ba da rayuwarmu, mun yi jihadi. Bayan musulunci yayi ƙarfi, sai muka ce to ai yanzu musulunci yayi ƙarfi, ko ba mu je jihadi ba ba matsala, ko ba mu cire dukiyarmu mun taimaki addini ba ba matsala, bari mu dawo mu gyara gonakinmu, mu gyara dukiyarmu wacce ta salwanta. Yace sai Allah ya saukar da wannan aya a gare mu cewa wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar a cikin hanyar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannuwanku zuwa ga halaka. Ashe ka bar jihadi, ka bar taimakon addini, ka koma ka zauna ka shantake, ka zama allan kosa ga kwai, ana dungura goshin Islam, kayi shiru baka yi magana ba. Yan bid'a suna baje koli, ana shirka, ana shegantaka, ana iskanci, ana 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 ana, amma ka gagara tashi kai wani hoɓɓasa domin a samu gyara. To wannan shine ka jefa kanka cikin halaka. Allah ka raba mu da fadawa cikin halaka. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Lalle Allah madaukin sarki yana son masu kyautatawa, yana son masu ihsani. Wannan aya ta fito karara ta nuna ƙaunar Allah madaukin sarki ga suwa? Ga masu ihsani. Ashe daraja ta ihsani daraja ce ta kololuwa. A aya ta biyu da Allah ramma ya karanta mana, Allah madaukin sarki ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga samun wata gafara daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da wata irin aljanna wacce tsawonta in an gaya muku ba zai kama hankalinku ba, amma faɗin da yake bai da yawa shi kwakwalwarku za ta iya kamawa. Allah maɗaukin sarki ya ce faɗin aljannar kaman faɗin sammai da ƙasa ne, in ji Allah. Uiddat lil muttaqina, an tanada ta ga masu tsoron Allah. Malamai suka ce banda Allah da ya halicci sama babu wanda ya san faɗin sama. Sama ta ɗaya ma wacce ita ce ƴar ƙarama, balle sama ta biyu, balle ta huɗu, balle ta biyar, balle ta shida, balle ta bakwai. A rushe wayannan samai gaba ɗayansu, a rushe ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya ce wannan shine faɗin aljanna. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana mana cewa talaka a gidan aljanna shine wanda faɗin gidansa kaman girman duniya sau 10. Wannan shine talaka mai ɗan ƙaramin gida a cikin aljanna. Allahumma ja'alna min ahlil janna. Wa jannatin arduha samawati ard, sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an tanada ta ga masu takawa. Su wane ne masu takawa? Sai Allah madaukin sarki ya ce allazina yunfiquna fis sarra, su ne waɗanda suke ciyarwa yayin da suke cikin wadata, wadarra, sannan suna ciyarwa yayin da suke cikin talauci. In akwai wadata za su taimaki addini, in ana cikin talauci ɗan abin da ya samu shi ma za su yi amfani da shi, wato su taimaki addini. Lomar arziki ta fi kaɓakin tsiya, in ji malam Bahaushe. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, sai Allah ya ce wal kazimin al ghaiz, da masu haɗe fushi, wal afina anin nas, da.
Da masu yin afuwa ga mutane, wato in sun fusata sai su haɗe fushi, sannan suna iya wato afuwa ga al'umma. Akwai hadisa da ta faru da ɗaya daga cikin manyan kalifofi na musulunci. Wasu malamai sun jingina kissar zuwa ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wasu sun jingina kissar zuwa ga Sayyidina Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Wata rana ya taɓa yin manya-manyan baƙi masu daraja sun kawo masa ziyara, sai ya sa aka shirya musu abinci na alfarma, aka shirya musu farfesu na kayan ciki. Sai ya tura wata kuyanga ta ɗauko abincin domin ta kawo. Wannan kuyanga da ta je ɗauko abincin, sai ta ɗauko abincin a buɗe ba a rufe ba. Ko kai a matsayinka na talaka, matarka ta kawo maka abinci a buɗe, za ka yi magana, balle babban mutum irin wannan kuma ya yi muhimman baƙi. Laifi na farko da ta yi kenan, da ta zo za ta kawo abincin, tsautsai kuma sai ta tuntuɓe, da ta yi tuntuɓe sai ta faɗi, abincin kuma sai ta juye wa khalifa abincin a jikin a kansa, a jikin rigarsa. Ga kayan ciki da maiƙo zai ɓata masa riga, ga shi yanzu aka sauke kayan ciki suna riƙe zafi sosai. Saboda haka dai duk sharuɗan matsala babu wanda bai cika ba, da shuruɗul sihhati na matsala, da shuruɗul kamal na matsala, da shuruɗul qabul na matsala, babu wanda bai cika ba a lokacin. Wannan ya sa ransa ya ɓaci, ya fusata, ya yunƙuro, ya miƙe tsaye da sunan zai hukunta ta. Nan take cikin taimakon Allah sai wannan ayar ta faɗo mata a zuciya. Sai ta ce, ya amiral mu'minin, kar ka manta Allah ya ce wal kazimin al gaiza. Tana faɗin wannan magana sai ya koma ya zauna, ya ce na haɗe fushin, amma duk da haka ki. Ta ce Allah ya ce wal afina anin nas, da masu yafe wa mutane. Yayi shiru, ya kalle ta, ya kalli jikinsa, to an ja aya bare ya tsallakawa ba, sai ya ce mata babu matsala, na yafe miki. To sai ta kai ƙarshen ayan ta ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Buɗan bakinsa sai ya ce na kyautata miki, da kina baiwa, na ƴanta ki, kin zama ya daga wannan rana. To kun ga wannan ayar nan ma Allah madaukin sarki ya fito ƙarara ya tabbatar wa duniya cewa yana son masu ihsani, yana son masu kyautatawa. Na'am, aya ta uku da Allah ya karanta mana, ita ma wacce tana cikin Ali Imran. Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kaseer. A qira'an Warshu, wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kaseer. Allah madaukin sarki ya ce akwai da yawa an samu annabi wanda yayi yaƙi tare da shi, wato akwai sahabbansa masu rufa masa baya waɗanda suna da yawa. A wata ƙira'ar, da yawa daga cikin annabawan Allah aka kashe wajen isar da saƙo, tare da wannan annabi wanda aka kashe akwai sahabbansa masu yawa barade waɗanda suke taimaka masa wajen isar da dawa. Duka wayannan ma'anoni guda biyu ingantattu ne. An samu annabawa da yawa sun yi jihadi tare da sahabbansu. An samu annabawa waɗanda aka kashe, kamar irin su annabi wato ainihin wato annabi Yahaya, an kashe shi. Akwai annabawa da kafirai suka kashe su, kamar yadda ake kashe masu da'awa. Idan an kashe mai da'awa ba abun mamaki ba ne, saboda an kashe wanda ya fi shi daraja, shine an kashe annabin Allah. Kamar yadda mu a nan Najeriya aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Sai dai wayanda suka kashe shi daga ƙarshe sun ji kunya, domin kashe shi da aka bai warware matsalar ba. In an kashe shi saboda tauhidi, tauhidi bai tsaya ba. In an kashe shi saboda karantar da sunna, sunna bata tsaya ba. Idan an kashe shi saboda wa'azi, ba a daina wa'azi ba bayan mutuwarsa. Daga ƙarshe ma sai ga 'yan bidiya suna cewa ashe shi mai sauƙaƙƙen ra'ayi ne, ashe 'yan bala'in suna kan hanya ba su ƙara so ba tukuna wata lokaci. To har yanzu ba 'yan bala'in ba su yi so ba, har yanzu mu ɗin ma masu sauƙaƙƙen ra'ayi ne, masu zafi-zafin suna nan. Wayannan yara da kuke gani marasa hula ana wa'azi suna kabbara, ga sunna, ga agaji, ga karatun Qur'ani, ga hadda. Shi tun da ya zo duniya bai taɓa shan rubutun sha ba, bai taɓa ɗaura laya ba, bai san guru ba, bai san daga ba, bai san baru uwa uba ba, bai san daushe tsini ba, bai san kaskaifi ba, bai san baduhu ba, bai san kaudabara ba, bai san shi tun Da ya zo shi a cikin sunna yake tafiya. To ba mu ne matsala ba, wayannan yaran da kuke kallo, ran da suka iso zuwa ga makirfon a ranar bid'a da shirka za su ga bala'i. Sai Allah ya ce fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba saboda abin da ya same su a cikin hanyar Allah. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni na aƙida ba, ba su yi rauni na gangar jiki ba saboda abin da ya same su cikin hanyar Allah. Wa mastakanu, ba su yi saranda sun miƙa wuya ba, sun tsaya an ci gaba da gwagwarmaya, forward ever, backward never. Wannan ba zai yiwu ba sai da haƙuri. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son mutane masu haƙuri. Sai Allah ya ce fa ma kana qaulahum, maganar su bata kasance ba yayin da ake fagen daga ana gwagwarmaya, an sari wasu, an harbi wasu da kibiya a cikin su, an soki wasu cikin su da mashi, amma duk da haka maganar su bata zama ba illa an kalu, sai cewa suka yi rabbana ghafir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da inda muka yi shishigi a cikin lamarinmu, wa sabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da dugadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Ya ku musulmai na Najeriya, kuna da buƙatar irin wannan addu'a. Kada ku yi rauni, kada ku karaya, kada ku tsorita, kar ku ɗauka an gama, kar ku ɗauka an danna musulunci har abada, kar ku ɗauka an murƙushe sunna har abada. Ƙarya ne. Musulunci ko ka yi yunƙurin murƙushe shi, kana ga kaman ka danne, zancen banza ne, zai sake wato jijjigowa, ya ɓaɓɓako, ya tunkuɗo, ya banka da kafirci da shirka. Ya ku ahlus sunna, kada ku karaya, kada ku karaya saboda ana hargowa, kada ku karaya saboda sun fito sun cika titi, kar ku karaya saboda an fito ana abubuwa, ana kada badujala, ana fitsara, ana shegantaka da sunan ƙaunar annabi, an cika titi, an yi wane ne wane ne. Kada wannan ya sa ku ɗauka wai akwai sanda sunnar annabi za ta koma baya. Sunna ba ta komawa baya da yardar Allah. Yadda kuka ga sunna ta gangaro, ta tinkaro, tana tafiya, haka za ta ci gaba da tafiya. Duk abin da ya tare ta sai ta markaɗe shi ta wuce. Bal na qazifu bil haqqi ala al batili.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba, na qazifu bil haqqi ala al batili, sai banna, sai bid'a ta baje koli, ta ɗauka ta samu sake. Allah ya ce sai mu jefo mata gaskiya, sai sunna ta dirko. Idan sunna ta dirko, sai ta dirko akan bid'a. Idan ta samu bid'a, fa yadmaguhu, sai ta dugu-dugu da bid'a matsiyaciya. Na qazifu bil haqqi ala al batili, ce muna jefa sunna akan bid'a, muna jefa tauhidi akan shirka. Idan tauhidi ya dirko kan shirka, muna jefa musulunci kan kafirci, muna jefa gaskiya kan ƙarya. Idan gaskiya ta dirko kan ƙarya, fa yadmaguhu, sai ta dugu-dugu da ita. Da ta baje koli, ta ɗauka ba matsala, fa iza huwa zahid, sai ka nemi bidiya ka rasa inda take, matsiya ce ya hura mata usur ta sai inda dare mata. Wannan alƙawari ne na Allah. Allah yana saba alƙawari? Allah baya saba alƙawari. Allah idan yayi alƙawari, alƙawarinsa alƙawari ne na gaskiya. Allah in ya faɗi magana, magana ba ta tashi. Saboda haka duk yadda kaga bid'a tana baje koli ba gaskiya ba ne, sai an taka mata burki da ƙarfin Allah. Na'am, wannan ne dalilin da yasa Allah madaukin sarki ya ce ba su ja baya ba, ba su karaya ba, hasali ma abin da suka yi wato shine cijewa. ‘Yan agaji masu raba mana ruwa, a dakata da raba ruwa, ana raba mana hankali. ‘Yan agaji masu jefa ruwa a cikin jama'a, dakata, ba daɗewa ba za mu tashi da yardar Allah. In ka koma gida, irin da gidan za ka shanye, ka shanye gaba ɗaya, babu matsala. Amma yanzu a dakata tukuna mai isar da saƙon Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, sai Allah madaukin sarki ya ce Wayannan bayin Allah na ƙwarai, fa'atahumullahu thawabad dunya, sai Allah madaukin sarki ya ba su lada tun daga nan duniya, ya ɗaukaka su, ya mai da su masu mutunci, ya mai da su masu girma, kamar yadda Allah yi wa ahlus sunna a Najeriya da duniya. Yanzu ahlus sunna duk inda ka gansu suna cikin mutunci, malaman sunna duk inda ka gansu suna cikin mutunci. Haka ne ko ba haka ba? Amma malaman bid'a fa, ya malaman bid'a suke? Suna wanka, suna guga, suna ashwaki, suna suna suna. Saboda bid'a tana da matsala. Abin da za ta fara yi maka shine ta mai da kai ba kauye. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa husna thawabil akhirah, wannan abin da aka ba su a duniya na kima da mutunci da daraja da rufin asiri, Allah ya ce wannan karamar bota ce aka fara turo musu. Babban bota sai sun je lahira lokacin da Allah zai ce su wuce aljanna. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah madaukin sarki yana son masu ihsani, yana son masu kyautatawa. Me nake so na nuna mana anan? Abin da nake so na nuna mana anan shine Allah madaukin sarki ya yi yabo ga masu ihsani, ya ba da tabbacin cewa yana son masu ihsani, yana ƙaunar su. Addu'ar da muke yi ita ce Allahumma ja'alna minal muhsinin. Ya Allah ka sanya mu cikin masu ihsani. To a ina ake yin ihsani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay. Allah madaukakin sarki ya shar'anta ihsani a cikin kowane abu. Islam ya zo domin ya ceci duniya. Rahamar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ta shafi kowa, ta shafi mala'iku, ta shafi aljanu, ta shafi mutane, ta shafi dabbobi, ta shafi ƙwari, ta shafi tsuntsaye, ta shafi tururuwa a cikin raminta, ta shafa, ta shafa. Babu wanda rahamar bata shafa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa iza qataltum fa ahsinul qatla wa iza zabatum fa ahsinuz zabha. Idan za ku yi kisa, kisa ne fa za a yi, amma annabi yace shi ma kisa a masa ihsani, a kyautata shi. Idan za ku yi yanka, za ka yanka tinkiya ko akuya ko kaza, duk da kashe ta za ka yanka ta za ka yi, shi ma yankan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace a kyautata shi. Ya za a kyautata shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kowa a cikin ku ya wasa wukarsa. Me yasa zai wasa wukar? Saboda kada ya ba dabbar da zai yanka wahala. Idan ka zo yanka dabba da wuka mara kaifi, ana dadir dadir, sai ta ci bakan wahala kamin a yanka ta. Amma idan wuka mai kaifi ce, cikin gajeren lokaci an yanka ta, ranta ya fita ba tare da an azabtar da ita ba. To wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa a komi ana bukata a samu ihsani. In kana so ka shiga cikin muhsinun, sai ka yi ihsani a komai. Idan sadaka za ka yi, sadaka da abu mai kyau saboda ihsani. Idan sallah za ka yi, yi sallah mai kyau. Wannan ne dalilin da yasa a aqida ta ahlus sunna, duk abin da ahlus sunna zai yi sai ya kyautata shi. Idan zai yi sadaka, zai kyautata sadakar. Idan zai yi sallar, zai kyautata sallar. Sallar ahlus sunna da sallar yan bid'a iri ɗaya ce? Ba iri ɗaya bace. Yaya ahlus sunna suke sallah? A cikin natsuwa da kushu'i da tsoron Allah. Amma dan bid'a yana sallah yana waiwaye, yana sallah yana soshe-soshe. Akwai dan bid'an da yana sallah yana ciniki, har a taya kaya farashi, a nemi ragi ya ba da ragi, a biya ya karbi kuɗin ya ba da canji, duk sallah yake da. Yanzu wannan sallar an mata hisari. Akwai wata yar bidiya wai in tana sallah har kicin take zuwa ta iza tukunya ta dandana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, duk sallah take. A ahlus sunna duk abin da za a yi sai an kyautata. Ko kiran sallan masallatan ahlus sunna daidai yake da kiran sallan yan bidiya? A masallatan yan bidiya ba a kyautata kiran sallah. Wani dan duniya ake samu Ya gama yawon iskanci a Lagos da Anacha, tsufa ya cin masa, bai da ko sisi, zama can ya gagara, ya gudo ya dawo, ya rasa inda zai sa kanshi, jahilun murakkab, sai ya makale a wani masallaci yana so ya mutunci, sai a ce shine ladan. Saboda haka bai karanta kiran sallar ba, bai san yadda ake kiran sallar ba. Je ka masallatan Ahlus sunna kaga yadda ake kyautata kiran sallah. Je ka masallacin Madina, cikin ladanan masallacin Madina akwai wanda digirin sa uku akan tafsirin Qur'ani mai girma. Malami mai digiri uku ya zama ladan saboda za a kyautata. Shi yasa in ka zagaya malaman masallatan Ahlus sunna zaka ji kiran sallar irin na masallacin Annabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ake a masallatan yan bidiya. Je masallacin dan bidiya sai yayi rabin minti yana gyaran murya, kowa ya sa shi ban sani ba. Bayan ya gama gyaran murya, duk sai bayan ya gama wannan, kun san bidiya in ta sami gindin zama har ƴan sunnoni da mustahabai ake yi mata, sai ya toshe kunne. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allahu akbar. Kai, a takbir, a takbir, a takbir, a takbir. Ƙarya na musu, ƙage na musu. Kun taɓa ji da kunnen ku ko ba ku taɓa ji ba? Wanda ya taɓa ji ya ce Allahu akbar. To duk abin da yake kawo wannan shine ba san ma'anar ihsani ba. Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay. Komai ana buƙata sai ka kyautata. To amma idan kuna nazari a Qur'ani mai girma, za ku ga Alqur'ani mai girma ya fito ƙarara ya ambaci abubuwa guda 10 da ake buƙata a musu ihsani, abubuwa guda 10 da ake buƙata a kyautata musu. Allah ya ambaci guda 9 wato a cikin wato ainihin wato suratul nisa. Allah madaukin sarki ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Yawa.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah madaukin sarki sai ya fara da doka ta farko, ka'ida ta farko. Sai ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku hada kowa da bautar, kada ku hada wani a cikin bautar Allah madaukakin sarki. Kada ku hada Allah madaukakin sarki da wani a wajen bauta. Kenan ka'ida ta farko shine tauhidi. Ka'ida ta farko shine aqida. Wa za a bautawa? Allah shi kadai. Kada hada Allah da kowa a wajen bauta. Wannan ita ce matsala ta farko tsakanin ahlus sunna da ahlul bid'a. Su yan bid'a suna ɗauko waliyansu suna haɗa su da Allah a wajen bauta. Yan bid'a sun ba waliyansu matsayin Allah. A aqidar yan bid'a wali shi ke halitta. A aqidar yan bid'a wali ke azurtawa. A aqidar yan bid'a wali ke bada haihuwa. A aqidar yan bid'a wali ke bada lafiya in ana ciwo. Wali ke sa ya arziki. Wali ke sawa ai talauci. Wali ke saukar da ruwan sama. Wali ke tsirar da tsirrai a ƙasa. A aqidar yan bid'a sun ɗauki siffofin Allah sun ba waliyansu. Shi yasa a ƙa'idar yan bid'a suna da wanda ake cewa gausi. Idan an ce gausi, shi shine oga kwata-kwata, shine wanda yake sarrafa duniya, shi gausul azam. Idan an yi ruwan sama shine, in tsiro ya fito shine, in aka haihu shine, in aka mutu shine, in aka yi kuɗi shine, idan aka yi shine, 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 shine. Wannan shine wato gausul azam, shine babban Allah a wajen yan bidiya. Bayan shi suna da abin da suke cewa autadul arba'a.
Wato akwai autad da suke da su guda huɗu. Su kuma wayannan autad guda huɗu suke tallabe da duniya bangonta guda huɗu. Ɗaya na tallabe da gabar, ɗaya na tallabe da yamma, ɗaya na tallabe da kudu, ɗaya na tallabe da arewa. Bayan autadul arba'a suna da al'abdalus sab'a, suna da badalu badalu guda bakwai na musamman, banda sauran abdal da ake da su, wayanda duk sanda wani ya mutu za a mai gurbin ɗaya. Su al'abdalu sab'a, continent continent guda bakwai da ake da su a duniya, to kowanne guda ɗaya shi yake lura da continent guda ɗaya. In an yi ruwa a wurin, ko wani ya kamu da rashin lafiya ko ya samu sauƙi, duk aikin shi ne. Bayan al'abdalu sab'a suna da abin da suke cewa annujaba'u. Kowane gari yana da ɗaya daga cikin wayannan annujaba. Duk abin da ya faru a garin na ci gaba ko zaman lafiya duka daga shi ne. Saboda haka su ba su yadda Allah ke tasrifin duniya ba, akwai waliyansu, su ne masu tasrifin duniya. Wannan shine aqidar su. Mun fito kai ku ce Allahu akbar. Taro yayi taro, na ga an fara zaro mutane suna jikata, ana fidda su waje. Na'am, wayanda suka tara wunduna a dan ba da dama a samu iska, saboda jama'a sun fara jikata. An kira bayin Allah, bayin Allah sun ansa. Wannan shine aqida tasu. Da sanda muke fitowa muna faɗa, sun fito sun ce ƙarya muke yi, ko ba haka suke faɗa da ba? Saboda duk maganganu a cikin harshen Larabci aka rubuta su. To tunda a harshen Larabci ne, mutanen Najeriya kuma masu jin Larabcin su ne ‘yan kaɗan, idan muka ɗauko muka fassara sai su ce mun musu sharri, sai su ce mun musu ƙage, mun matsa musu lamba. To yanzu sai Allah ya tona musu asiri, sun fito da Hausa suna faɗa da kansu. Sun fito da kansu sun faɗa wa duniya su allantar da Barhama, kowa ya ji. Sai da asiri ya tonu wai suka dawo suna so su kare kansu, alhali sun riga sun makara. Too late to cry when the head is cut off. Asiri ya riga ya bayyana, asiri ya riga ya tonu. Duk wanda yake kokwantan cewa wannan aƙida tasu kafirci ne, to yanzu abin ya fito ƙarara. Sun tabbatar wa duniya cewa Gausi Barhama Allah ne, kuma dama sun daɗe da faɗa a rubuce a cikin littattafansu. Sai ga mawaƙinsu ya fito yana Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Ni na ƙirƙiro musu? Ba su suka faɗa ba? Ƙarya na musu? Ƙaga musu nai? Ku je wajen masu sai da ƙasar, ƙasar ɗin yana nan. Yanzu da asirinsu ya tonu sun fara ɓoye ƙasar ɗin. Da muka tona musu asiri sun fara ɓoyewa. ‘Yan kaset, ku fito da wannan kaset ku bayyana wa al'umma su gane wayannan arna ne original, not photostat. Sun ce su a wajensu Allah wanda ba a bauta wa kowa sai shi, shi ne Shehu Barhama. Sun ce Shehu Barhama shine Allahu la ilaha illallahu. Idan baka gane ba, sai suka ce Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Na wane ne ba a haife shi ba bai haifa ba? Ba ku an samu ba. Da Hausa suka faɗa domin a fito ƙarara a gane, kar wani ya ce ba a gane me suke nufi ba. Sai suka ce lam yalid wa lam yulad, kun ji Shehu Barhama. Wane ne lam yalid wa lam yulad? To su sun ce Shehu Barhama ne. Shehu Barhama ne lam yalid wa lam yulad? Wane ne lam yalid wa lam yulad? A ku bari Allah ya gaya mana da kansa. Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
Da Barhama.
ولم يكن له
kufuwan ahad. Wanda ya faɗi wannan magana arne ne ko musulmi ne? Me yake faɗa? Yace Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da zani yau Shehu kai ka sanya ni, tun da kai ka kwaɓa halitta cikin jikina ni, Shehu sai ka hura rai don in gane kai ɗai ne.
Daura, a Najeriya ake faɗin wannan fa. A Najeriya duk kun zagaye Najeriya kun kori shirka, wasu 'yan banza sun dawo da ita. Wai ya ce shehu kai kadai na sani, shi bai san kowa ba sai shehu. Shehu ya kamata ya sani ko Allah? Fa'alam annahu la ilaha.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Yace wai shi an ce ka nemi sanin Allah, yace shi ba ruwan shi da Allah, shehu kadai ya sani. Yace duk abin da zai yi shehu ya sanya shi, ba ruwan shi da umarnin Allah, ba ruwan shi da annabi, shehu ne Allah sa, sai abin da shehu ya sanya shi. Sai yace wai shehu ne ya kwaba halitta cikin jikin shi, wai shi shehu ne ya halice shi. Wai ya halice shi? Shi ya ce shehu. Shehu na halitta? Kai, shehu na halitta? Wa yake halitta? Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum.
رزقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من خالق غير الله يرزقكم؟
Yaf'alu min zalikum min shay.
هل من خالق غير الله
Hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay.
شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟
Yawa.
سبحانه وتعالى
amma yushrikun. Shi ya ce shehu ne ya halicce shi. Sai ga Allah ya ce Allah wanda ya halicce ku, sannan shi yake azurta ku, shi yake kashe ku, shi zai tada ku. Daga cikin abubuwan bautan ku akwai mai iya yin wannan? Sai ga wani katon banza ya ce Barhama yana yi. Sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata gare shi, ya ɗaukaka daga shirkar da suke masa. Kenan Allah ya kira su mushrikai ko ni na kira su? Wa yake subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna? Wannan ayar daga Gombe na zo da ita? Akwai ta a Kaduna ko babu? Masu wannan aqidar mushrikai ne ko ba mushrikai bane? Ƙarshe sai ya ce wai shehu ne ya hura masa rai dan ya gane shehu shi ɗaya ne. Wa ke hura rai? Shehu ne ke hura rai? Shi ya ce shehu ne yake hura masa rai. Ku saurara, ku saurara, a saurara, a saurara. Ya ce shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan. In ka so su zan mata, shehu kai kake wannan. In ka so zaman su maza, tun azal kake wannan. Ko ku yarda ko ma ku ƙida, da yanzu duk shi ne. Wai shehu da yake sa tagwaye cikin cikin uwa. Idan shehu ya ga dama sai ya mai da jariran su zama mata, in ya ga dama ya sa su zama maza. Yace da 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 yanzu duk shehu ke wannan aikin, ba Allah ke wannan aikin ba. To tun da ya ce da da yanzu, kenan Annabi Ibrahim wa ya halice shi a wajen wannan mutumin? Shehu. Wa ya halicce Annabi Nuhu? Shehu. Annabi Ibrahim wa ya halicce shi? Shehu. Wa ya halicce Annabi Musa? Wa ya halicce Annabi Isa? Wa ya halicce Annabi Suleiman? Ya ce duk ba Allah bane, shehu ne ya halicce su. Wa ya halicce Annabi Muhammadu? Ya ce duk shehu ne ya halicce su. Ba shi ya faɗa ba? Shehu yake ba da haihuwa? Shehu ke sa a haifi maza? Shehu ke sa a haifi mata? Wa ke sa a haifi maza? Wa ke sa a haifi mata? Wa ke ba da haihuwa? Wa ke hanawa? Ku bari Allah ya ansa mana da kansa. Lillahi mulku samawati
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Yahabu liman yasha'u.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Aw yuzawwijuhum.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
Yawa.
إنه عليم قدير.
Kai, ku ce Allahu akbar.
Ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da ƙasa na Allah ne, inji Allah. Ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inasa, in ya ga dama ya ba wanda ya ga dama yaya mata. Wa ya habu liman yasha'u zukur, in ya ga dama ya ba da yaya maza. Aw yuzawwijuhum zukurana wa inasa, ko ya misi ya baka yaya maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama ya sa ka zama juya wanda baya haihuwa. Wannan duk aikin Allah ne, sun ce aikin shehu ne. Muna cikin wa'azi akan wannan, sai ga wata sabuwar waƙa ta fito, ta ci ta gyare, Barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare. Barhama ne ubangijin ku, Barhama ne ubangijin ku, Barhama ne ubangijin ku. Ni ne ba ubangiji na ba ne. Kai fa alarama Adamu Aliyu, Malam Abdul Basir. A saurara, na ce akwai abubuwa guda 10 da Allah ya ce a yi ihsani a kansu. Jama'a, masallaci ya cike, ko ina ya cike. Saboda taron jama'a mutane na suma, ana ɗaukar su ana fita da su waje. Ku yi haƙuri mu dakata da wa'azin haka saboda jama'a su sami da za su iska. A yi haƙuri mu tashi haka. O, a ci gaba da wa'azi, a ci gaba. Matasa kun shirya? Duk matashin da ya shirya sai Allahu akbar. To in ku matasa ne, akwai dattawa irin su Malam Rabi'u Daura, walau annahum fa'alu ma yu'azuna.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah zai musu yi aiki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Malam Adamu Aliyu ya ce mutane suna ta suma, a nan za mu dakata. Wayannan auren Allah ya sa musu albarka. Allah ya ƙara wa auren nan albarka. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Allah ya sa a haifi yaya na gari. Allah ka taimaki musulunci a Najeriya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka karya shirka da mushrikai. Allah ka karya bid'a da yan bid'a. Allah ka taimaki tauhidi. Allah ka taimaki sunna. Allah ka taimaki matasan sunna. Allah ka taimaki malaman sunna. Allah ka taimaki yan kasuwan sunna. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Masu son da hankalin Najeriya, Allah kada ka ba su iko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.